Da ke 'ya'yan jam'iyyar APC, shi ma yana cikin ayarin da za su iso nan tare da jagora domin gabatar da abubuwan da suka tara a wannan wuri. Akwai kuma takwaransa, jagoran siyasar wannan gida na AA Yari, Honorable Lawal M Liman Gabdan Ƙaura. Dukkanin su wuce nan da su Honorable Muntaka Rini, sun ja Sanata Tijjani Hayatu, sun yi hanyar Sokoto domin su tarbo su, kuma za su iso a nan. Da isowar su, insha Allahu, za a ci abubuwan da za a fara. Kuma roƙon mu a nan, yadda kowa zo nan lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya. Mun gode.
To, Tambarin Gusau, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Na hangi shigowar ƙanina Alhaji Umar Ajiya Gama Giwa. Da wannan zan miƙa turin magana ga ɗaya daga cikin takwarorin aikin mu, Baban Gida Umar Zurmi, domin shi ma ya ce wani abu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Cikin mata.
APC! APC! Jama'a, can ƙure ɗakin gaban jiya. APC! To, alhamdulillah. Kamar yau wannan rana da Allah subhanahu wata'ala ya tara mu a wannan gida mai albarka. To, mutanen da za su yi sallar ƙasar, akwai sako, za a shirya da tabarmi daga can waje. Sai a je a yi sallar ƙasar ga masu yin ƙasar don lokaci ya yi. Amma kowane lokaci daga yanzu ana ƙara ba al'ummar da ke wannan gida mai albarka hankuri cewar kowane lokaci jagora da tawagar da suka tafi tarbo shi daga filin jirgin sama na Sarkin Musulmi Abubakar na uku da ke Sokoto suna kan hanyar zuwa wannan gari na Talata Mafara. Kuma da yadda Allah, idan sun iso a wannan gari, za a fara gudanar da shirarruwa kamar yadda aka tsara domin a sallami baƙi, kowa ya kama hanya zuwa gida tun da sauran haske. Jama'a, alhamdulillahi, idan muka yi la'akari da irin abubuwan da ke gudana a tarayyar Najeriya, ɓangarori daban-daban na wannan ƙasa, an sani cewar al'amura sun yi nauyi da yawa. Yayin da waɗansu shugabanni suka mai da hankali 100% domin ganin cewar sun rage ma al'ummarsu raɗaɗin wannan iftila'i na rashi da ake da shi a cikin wannan ƙasa. A daidai wannan lokacin ne wasu shugabanni su kuma suke haye jirgin sama suna barin ƙasar Najeriya zuwa sauran ƙasashen duniya domin yin ɓoyo. To, idan muka kalla jagoran jam'iyyar APC a wannan jiha, Distinguished Senator Alhaji Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, yana daga cikin 'ya'yan Najeriya shugabanni da komi take banzama sai dai ta yi banzam. Amma duk abin da zai same shi, ya aminta ya same shi cikin al'ummar shi. Wannan shi a dalili da makasudin da ya sa hutun da ya ɗauka wanda majalisar tarayya ta bayar, ya ce zai shigo wannan gari da wannan mazaɓa tashi da wannan jiha tashi domin ya yi shi tare da al'umma. Jama'a, mu ce Allah ya saka mashi da alheri. Kana muna amfani da wannan dama, na lura da isowar shugaban kwamitin watsa labarai na wannan gida na siyasar Alhaji Dr. Abdulaziz Yari, kuma tsohon kwamishinan mu na watsa labarai, Alhaji Ibrahim Dan Madamin Birnin Magaji, ya samu isowa a wannan wuri, wanda ya nuna mana cewa duka bikin sun ware shigowa, yayin da gangar jiki ta Distinguished Senator jagora kowane lokaci za ta iso. So jama'a, jagoranci irin na mai girma Sanata Alhaji Dr. Abdulaziz Yari ya nuna ma duniya, ba Zamfara ɗaya ba, cewar ba ko shakka yana jagoranci tare da gudanar da Zamfara duka ana a wannan wuri. Jama'a, gaskiya ne ko ƙarya? Ƙananan hukumominmu guda 14 na jihar Zamfara duka mun halarci Talatan Mafara tare da jagorori na jam'iyyar APC a matakin ƙananan hukumomi da mazaɓu da marun huna. Duka mun zo mu yi tozali da mai girma sanata domin mu ji albishir ɗin da yake tsaye da shi ga al'ummar wannan jiha ta mu ta Zamfara. Idan wanda a bisa wannan podium ya kalli abin da a cikin ɗakin nan, ya tabbatar da cewa a jihar Zamfara an yi ma jam'iyyar APC fashi na zaɓen da ya gudana. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Duk wanda ya kalli wannan al'umma ya tabbatar da wannan al'umma su ne jihar Zamfara, kuma da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala, shekara mai zuwa da za a gudanar da zaɓe 2027, jam'iyyar APC tun daga ƙasa har sama, insha Allahu,